Bismillahi Rahmanir Rahim. Farar wuta, kashi na 31. Har asuba ta yi, ya fita masallaci ya dawo, ya same ta akan tata sallayar. Tana zaune a gaban mahalicin da ta idar da ibadarta, yayin da zuciya take karanto tarin addu'o'in da ba su da ƙarshe. Daga bayanta ya tsuguna akan gwiwoyinsa, sannan ya zuro hannayensa duka biyu ya kara su a nata. Ya tsaye da su yadda ta yi da nata wajen yin addu'ar, sannan ya ɗora haɓasa a kanta. Ta yi murmushi a hankali tana jin ƙamshin sabon turaren da ya fesa a jikin sallayarta na shigar mata har cikin kai. Ƙamshin mai sanyi ne, amma ita tana jin ƙarfinsa ne har cikin kanta. Ta kai ƙarshen addu'ar, kuma yana ganin ta motsa hannunta ya haɗe su da nasa gaba ɗaya suka shafa akan fuskarta. Amin ya Allah Nur, ya faɗi daga saman kanta, sannan ya jiyo da ita gaba ɗaya tana fuskantarsa. A lokacin ne ta rasa duk wani tunanin kanta, yadda yake kallonta a cikin duhun ɗakin ya warware duk wani lissafinta. A lokacin ne bakinta ya furta abin da ya zama mafarin buɗe wata sabuwar rayuwa a tsakaninsu. Ma'aruf, bakinta ya furta sunan ba tare da ta san me ta faɗa ba, kuma kafin ya amsa, sauran kalaman suka biyo baya bi da bi, wani na tunkuɗe wani akan leɓanta. I think we are pregnant. Ina tunanin muna da ciki. Number 1856L, Suleimanu Crescent, Kano, gidan Hajiya Salamatu. Kar ki damu Hajiya, gobe goben nan zan sako miki su a mota. Har ga an haɗa su sun cika cif. Laces guda 32 ne, atamfa 40, sai materials ɗin guda 8 nylon da kuma cotton guda 10. A cikin wayar da ke kare a kunnen Hajiya Salamatu take wannan bayanin. Tana zaune ne a baranda gidanta, daga ƙasar rumfa, yayin da iskar yammacin ke kaɗawa a kowane ɓangare na harabar gidan. A gabanta akwai wani ɗan ƙaramin tebur da ta ajiye jota da kuma biron da take karanto adadin kayan da take lissafawa a ciki. Bayan jota akwai jog mai garai-garai, yana ɗauke da lemu kalar yalo tar da kuma kofinsa wanda aka zuba lema a ciki. Ta kai ƙarshe a wayar tata, sannan ta sauke wayar. Kuma kai tsaye hannunta ya lalubo lambar Hajiya Kilishi, wadda ta ci shigowa nata kiran a lokacin da take waya. Ina tare da mutane ne ranki ya daɗe. Ta faɗa kai tsaye bayan Kilishin ta ɗauki waya daga nata ɓangaren. Na sani ai, shi yasa ma ban takura ba. Saratu ta kira ni da safe tana gaya min wai za su dawo ƙasar nan. Kun yi waya? Hajiya Salamatu ta kiɗa kanta sannan ta ce mun yi tun jiya, har nake cewa komai labari ne. Yaushe take ta ɗaga hankalinta akan yaƙi tafiya da ita? Ga har ya ɗauke ta da 'ya'yan nata kuma za su zo hutu. Hajiya Kilishi ta yi murmushi mai kama da dariya kafin ta ce da ta biyo ta hanya ta ba. A baya ta tashi hankalinta a banza, amma da ta fahimce ni, ta ja da baya ta zama macen kanta. Ba gashi yanzu komai ya da hannunta ba, kishiyar ta ma ta kama gabanta? Wallahi kuwa, cewar Hajiya Salamatu, kamun ta canza zancen nata da cewar kin samu kayan ne? Hajiya Salamatu ta tambaya tana kurɓar lemon hannunta. Wai sai jibi za su iso. Abin da nake ta tunani kenan Salamatu. Karo na farko da zuciyata ta kasa kwanciya akan wani abu. Haka kurum nake jin cewa kamar jibin nan ba za ta ƙara sabo wani abu zai faru. Hajiya Salamatu ta yi dariya kafin ta ce ki kwantar da hankalinki Hajiya. Kin sa Hausawa sun ce aski idan ya zo gaban goshi ya fi zafi. Gangara kawai kika zo, shi yasa kike jin haka. Banda abinki ma, daga ni fa sai ke muka san abin da kike shirin yi wa Awalu. Kuma kin san ni dai ko yanka ni za a yi ba zan iya fitar da sirrinki daga bakina ba ko? Kilishi ta gyaɗa kanta. Na sani Salamatu. Kawai ban san me yasa bana gane komai ba ne yanzu, sai na fara gama da Awalu nan. Na mun yi waya da mai gaskiya, ya ce min yana ofis. Wai abubuwa sun yi masa yawa. Bai ce min komai ba bayan haka, amma na fahimci kamar binciken nan suke yi, kuma sun gano wani abu Salamatu. Da ba Awwalu na ɗora akan harkar nan ba, da na bari sun gani ko so ɗaya ne. Da tuni abubuwa sun canza kala daga yadda nake kallon su. Salamatu ta girgiza kanta ita ma. Ki daina wannan tunanin. Ki fuskanci abin da ya rage kawai bayan Awwalin. Zancen yarinyar nan tasa Hamida, sai kuma mutuwar shi mai gidan naku, da har yanzu biki tsara yadda za ta kasance ba. Na tsara komai Salamatu, zan gaya miki da zaran mun haɗu. A yanzu bayan wannan biyun kuma, ina so idan Amina ta gama mun aiki akan yarinyar nan, in raba ta da mai gaskiya ita ma. A fuskokinsu kawai za ki gane kamar rayuwa tana tafiyar musu daidai. Ba zan iya ba su wannan farin cikin ba Salamatu. Ba zan iya barin Ma'aruf da wani haske a rayuwarsa ba. So nake har ƙarshen rayuwarsa ya dawoma yana tunanin ni kaɗai ce haskensa. Hajiya Salamatu ta taɓe bakinta kaɗan kafin ta ce ba za ki canza tunani akan yaron nan ba Kilishi. Amma wannan ɗin ma daidai ne. Ai bai ɗara daga cikin aikin ba. Sai dai tsaya. Wani tabbaci ma kike da shi na cewar har yanzu yarinyar nan ba ta ɗauke da wata Hamidar ko kuma Hamidu? Kilishi ta yi murmushi mai faɗi kafin ta ce na daɗe da bata magani Salamatu.
Kuma a yadda yarinyar nan ta yarda da ni, ba za ta saba alƙawarina ba. Abin da zan yi musu ma idan ta game min wannan aikin na Hamida, zai rufe musu ido, ba za su ga komai a rabuwar tasu ba, daga ita har iyayen nata. Kuma yadda zan raba son babu wuya, ni na san abin da zan yi. Na san abin da zan yi yadda mai gaskiya ba zai sake kallon yarinyar nan ba a duniya. Hajiya Salamatu ta gyaɗa kanta. Na fahimci har yanzu da saura a harkar nan kilishi. Shi yasa kika ce zuciyarki ta kasa kwanciya. Amma kar ki damu, tunda kin iya da tarin abubuwan da kika shallake a baya, waɗannan ma ba za su yi miki wahala ba. Ki ci gaba da tsarin ki kawai. Ina garin nan har sai kayana sun ƙare. Don haka kar ki ji komai. Da haka wayar tasu ta ƙare. Hajiya Salamatu ta ɗauki jota da kuma biranta, sannan ta miƙe tare da wayarta ta shiga ciki, tana barin jog ɗin leman a nan. Kuma shigarta kenan bata koyi minti 5 ba. Wata 'yar aikinta mai suna Sadiya ta shigo, ta durƙusa har ƙasa ta ce, Hajiya, kin yi baƙo. Ya ce wai mai karɓar kaya ne. Shi ya sa mai gadi ma ya bar shi ya shigo. Ta ɗan kalle ta na wasu sakanni, tana tuna waɗanda suka yi alƙawari da su a yau cewa za su zo karɓar kaya. Bata tuna ɗin ba, da haka sai kawai ta ce je ki shigo da shi. Ta tashi ta juya ta fita, idan ta bi ta da kallo ta fita daga ƙofar falon nata da yake na biyu a jerin tsarin gidan. Minti guda bayan haka Sadiya ta dawo. Biye da ita wani ne da bata ga fuskarsa a karo na farko ba, kasancewar ya saka riga irin ta sanyi mai hula, ya rufe kusan rabin fuskar tasa. Da haka bata sallami Sadiya ba, ta tsaya tana kallon sa. Idanta akan kofin lemanta wanda ta baro a waje da ke riƙe a hannunsa yanzu. Kuma kafin ta magana ya sa hannu ya cire hular zuwa baya. A lokaci guda fuskar Auwalu ta bayyana a gabanta. Yana murmushi ya kai kofin bakinsa ya kurɓa. Sai kawai ta ɗaga Sadiya hannu alamun ta sallame ta. Sadiya ta juya ta tafi, shi kuma ya ƙaraso ya zauna a kujerar da ke gefenta. Me ya kawo ka wajena, Auwalu? Ta tambaya fuskar ta haɗe tana kallon sa. Da murmushi a fuskar sa ya sake kurɓar lemon, sannan ya taso ya fuskance ta sosai, yana riƙe kofin da hannayensa duka biyu. Ni ba mutumin banza ba ne Hajiya. Na san ƙawarki. Na san kilishi tun ba ta da komai a duniyan nan, sai ku biyu, ke da ɗayar da bata magana, Saratu. Yau sati guda kenan kilishi bata kira ni ba. Tun bayan da na karɓo mata wannan hodar a Legas. Don haka dole na san akwai abin da yake faruwa, kuma na san ba zan samu bayani a ko ina ba sai a wajenki. Ko kuma wajen wannan ɗaya yarinyar da ta shigo da ita cikin al'amarin. Don haka zuwa nake gaya min ta inda kilishi ke shirin kashe ni. Hajiya Salamatu ta kalle shi tsawon sakanni, cike da mamakin yadda aka yi sha jinin jikinsa game da Hajiya Kilishin, don da ta gaya mata cewa bata bashi wata dama ba da zai yi tunanin cewa tana shirin juya masa baya. Kuma ko mutumin da ta sa ya kusance shi mai suna Sadiq bai ba da damar da zai zarge shi ba har yanzu. Sai kawai ta haɗiye yawu a maƙogaranta sannan ta girgiza kanta. Ban san komai ba Auwalu, ka tashi ka fitar min daga gida. Ta ƙarasa tana nuna masa hanyar ƙofa. Sai kawai ya sake wani murmushin yana kallanta. Ya girgiza kansa sannan ya sake kai kofin lemon bakinsa. Wannan karan ya shanye shi tas, sannan ya ɗago ya sake kallanta. Na gaya miki ni ba mutumin banza ba ne Hajiya. Ina da abin da zaki miƙo min Hajiya Kilishi yanzu, ba sai an je ko ina ba. Me kenan? Ta tambaya tana kallonsa cikin ido. Ya sake wani murmushi yana kallonta cikin ido shi ma, kafin bakinsa ya sake motsi. Kina da labarin inda ɗanki yake? Mamaki ya bayyana tara akan fuskarta. Mamaki irin wanda ke sauka a fuskar mutum lokaci guda. Ba shiri bakin ta furta, wani ɗan nawa? Auwalu ya sake wani murmushin da shi kaɗai ya san ma'anarsa. Kafin ya ce ɗanki da kika haifa tare da mijinki na farko, wanda ya mutu a asibiti ranar da kika haife shi. Auwalu ya cije leɓensa, ya kuma gyaɗa kansa. Gyaɗawa da shi kanshi bai san yana yi ba. Idanunsa sun canza, sun cika kuma sun yi fayau, suna tsaye akan fashashen gilashin kofin da ke gabansa. Kofin ya tarwatse tun daga lokacin da Hajiya Salamatu ta feɗe masa buri har wutsiya game da duk wani shiri da kilishi ke yi a kansa. Haukata ka take shirin yi Auwalu. Ta ce za ka ƙare rayuwarka ne kana biyan bashin abin da kai niyyar mata. Ta shirya komai tare da abokinka Sadiq. Zai saka maka maganin bacci ne a cikin wani abu, da ka sha za ka fita daga hayyacinka. Za su ɗaure ka. A kai ka gidan gonar ja da ke Janguza. A can za ta je ta same ka, za ta yi maka bayanin komai idan ka farka. Sannan za ta sa Sadiq ya maka wasu allurori a gaban idonka. Ta ce guda 8 ne, suna nan ta yi oda su zuwa jibi za su iso. Kuma ba na tunanin za ta ɓata wani lokaci idan har sun iso ɗin, don tana da tarin wasu abubuwan da za ta yi bayan nan. A lokaci guda ya ji wani abu na cika idonsa. Kuma kafin ya lissafin ɗumin hawayen da ke tahowa ya shiga sakowa akan kumatunsa. Yana jin su, yana jin sa suna fitowa wani na bin wani. Cikin gudun da ke son kwatantawa da yadda zuciyarsa ke masa a wannan lokacin. Cikin gudun da zai iya daidaita rayuwar da yatsun hannayensa ke yi a gabansa. Babu abin hawaye a nan Auwalu.
Abin da kuka kai da ita ya fi ƙarfin hawaye a wasu zukatan. Ko ka manta su ma waɗancan mutane ne kamar ku? Hajiya Salamatu ta tambaya tana kallon sa kai tsaye a gabanta. Sakanni kusan 5 kafin ya girgiza kansa a hankali. Baki san komai ba, Hajiya. Baki san abin da nake ji ba. Ba za ki iya kwatanta zuciyata ba, wataƙila sai kin ji naki tukunna. Kilishi ta cuce ni, ta cuci dukkanmu, ta cuci tarin al'umma da har yau bana hango ƙwaƙwaran dalilinta na yin haka. Na daɗe da dawowa daga rakiyarta, na daɗe da nadamar abin da son kuɗi na ya janyo min, shi yasa na daɗe da fara gyara rayuwata. Ba tun yau ba na san Sadiq yaron Kilishi ne. Na san ita ta aiko shi ya kusance ni tun daga lokacin da ta kula na fara canza mata. Ina sana na biye masa na jashi a jikina kamar yadda take so, kuma nake gaya masa dukkanin sirrina. Ina sana na gaya mishi cewa na shirya ƙwace dukiyar da take tarawa, kuma na tara hujja a kanta. Ina sana na gaya mata hakan don in san irin tunaninta a kaina. Amma ba wannan ne shirina ba, don ko kuɗin da nake samu a wajenta, na daɗe da daina cin su. Suna nan a banki ina tara su, don na san ba halali na ba ne. Bayan na gama karatuna na samu aikin koyarwa a wata makaranta. Da albashina nake riƙe kaina. Ba na taɓa waɗannan kuɗaɗen ko kaɗan. Kuma na yi niyyar kawo ƙarshen komai ne saboda na gaji. Shi yasa na gaya wa Sadiq wannan magana, don in san ta yadda zan tsayar da abubuwa a tsakaninmu kuma in kawo ƙarshenta. Kilishi ta cuci tarin mutane a duniyar na Hajiya. Ta cuci al'umma ta yadda bana tunanin Ubangiji zai ƙona ta a wuta iri ɗaya da ta sauran mutane. Ta yi abubuwa da idan na tuna su a cikin kaina, nakan yi kokonto idan har ba wani ɓangare ne na shaiɗan ya sauko a duniyar nan ba. Ya juya ya kalle ta a hankali. Hawayen da ke fitowa daga idanunsa sun tsaya, sai shatinsu da ya rage akan fuskar tasa. Hajiya Salamatu ma kallonsa kawai take, da abin da ba za ta iya fasara shi ba a cikin kanta. Duk abin da yake faɗa game da Kilishi ta sani. Ba tun yau ba ita kanta ta sha wannan tunanin a cikin kanta. Ta sha faɗa mata hakan cikin magana, amma daga wannan tunanin zuciyarta ta bata ƙara komai ba. Tana ɗaukan komai ɗin ne a matsayin labari kawai. Ba ta jin wani emotion ko feeling na tausayi ko kuma jin ciwon abin a zuciyarta. Za ta ci gaba da harkokinta ne kawai kamar babu wani abu da ya faru. Da haka a yanzu ma ba wani abu ta ji ba. Ita ba ta wannan take ba. Zuciyarta na rawa ne tare da kuma hankoron bayanin da Awalin ke shirin bata. Bayanin da ya mata alkawari kafin ta yi abin da take jin kamar ta sa hannu ne ta kashe aminiyar tata a gabansa. Kuma har yanzu zuciyarta bata gama kokwanto ba. Bata gama kokwanton cewar idan ba za ta ɗauki nasa bayanin ta kai mata ba. Dan Kilishi kamar wani ɓari ne nata. Ba ta tunanin akwai wani abu da zai sa ta iya sayar da sirrinta a cikin sauƙi haka a duniyar nan. Amma idan ta duba ba sauƙin ba ne. Babu sauƙi a cikin soyayyar uwa ga ɗanta. Ga abin da ta haifa, ko da kuwa bata taɓa tunanin da wanzuwarsa a nan duniya ba. Awali ya sa tafin hannunsa duka biyu ya share hawayen fuskarsa sannan ya sake kallonta. Na san har yanzu kina kokwanton ki ɗauki magana ta ki mayar mata. Idan na gaya miki naki ɓangaren labarin, ƙwaƙwalwarki za ta fahimta. Wataƙila ko kaɗan ne, za ki ji irin abin da na ji a zuciyarki. Wataƙila hoton Kilishi zai iya canzawa a zuciyarki da siffar da kike kallonta. Kuma bai bari ta ce komai bai ci gaba da cewa shekaru 34 da suka wuce, idan baki manta ba, a lokacin kika yi aure na farko, watanni kaɗan da kuka ƙara karatunku a sakandare. Ke kika fara aure a cikin ku uku, kika auri Alhaji Ibrahim Shanawa, mai kuɗin da kowa ya san shi a wannan lokacin. Kuma a sannan ne amincinki da Kilishi ya fara. Kuma kamar yadda kika sani, ni almajirin kakarta ne inda ta taso. A gidan nake aiki ana biya na da kuma bani abinci. Mun yi sabon da a wannan lokacin takan gaya min 'yan ƙananan damuwarta. Kuma tun daga lokacin auren naki da ta ga irin kuɗin da aka kashe da kuma gidan da aka kai ki, ta fara shiga damuwa. Ta gaya min cewa duk a cikin ku ukun nan, ita ce iyayenta masu ƙaramin ƙarfi. Ta gaya min sanadin abotar ta kuma ya samo asali ne daga taimaka mata da kuke yi ta hanyar kuɗin makaranta da kuma sauran abubuwan buƙata. Saboda haka ta ce min tun a wancan lokacin ta yi alƙawarin samun dukiya ita ma. Ta sa a ranta cewar za ta yi kuɗin da za ta kere ku duka. Amma a lokacin sai gashi bata samu komai ba. Ke kin taka wasu matakan nasara kala-kala. Ta ji zafin hakan a lokacin sosai. Ta hanyar da ta zama a kullum tsakanina da ita ba mu da wata hira sai taki. Har ta kai ga gaya min cewar za ta iya yin komai don ta tsaye da ke daga ci gaba da samun nasarar da ta fita ta. A haka har lokacin da kika samu ciki yayi. Zan gaya miki ta yi baƙin cikin da duk duniyar nan ba ta iya nuna kowa ba sai ni. Kuma wannan shine mafarin lokacin da Kilishi ta fara jawo ni a cikin zunubanta. A irin kuɗin da take samu a wajenki, ta yi min alƙawarin wani kashi idan har zan taimaka mata. Take na yadda ba tare da na san abin da take shirin yi ba, sai a watan da zaki haihu. Ta same ni ta gaya min cewa ba za ta iya jura ganin ki kin samu magaji a wannan gidan ba.
Don haka tana son mu san yadda za mu yi mu kashe jaririnki bayan kin haihu, kuma tun a asibiti. Sai dai ba mu samu wata mafita ba har zuwa ranar da kika haihu. Ranar da aka kira ta da cewa kina asibiti. A wannan ranar ne Kilishi ta samu mafita da ta daɗe tana nema. Bayan mun isa asibitin ni da ita, ta samu haɗin kan wata nurse da ta yadda ta musanya mata abin da kika haifa da wani matacce na wata mata mai taɓin hankali da wasu mutane suka taimaka suka kawo ta asibiti ganin tana naƙuda. Nurse ɗin ce ta shaida wa mutanen cewa ɗan mahaukaciyar nan ya mutu, kuma za a bayar abin ne shi ne a asibitin. Sannan ta ɗauko gawar jaririn ta danƙa shi a hannun mijinki da ‘'yan uwanki. Ɗan da kika haifa kuma ta danƙa shi a hannun Kilishi a ɓoye ba tare da kowa ya gan shi ba. Idan za ki tuna, Kilishi ba ta asibitin a wannan ranar da kika haihu. Ni da ita muka ɗauki hayar mota muka fita har bayan gari tare da jaririn. A wannan wajen ne ta dage mu kashe yaron, amma sai tausayinsa ya kama ni. Ganin yadda aka ɗauko shi daga haihuwa, jikinsa duk jini, don ko lokacin goge shi ba a samu sosai ba. Ana miƙo wa nurse ɗin shi bayan ta faki idon mutane ta canza shi da wannan mataccen. Amma duk da haka baya ko kuka har muka iso bayan garin nan. Saboda haka da kyar na shawo kanta ta bani yaron na fasa kashe shi. Na yi mata alkawarin zan ɗauke shi zuwa inda babu wanda zai taɓa sanin daga ina yake balle kuma asalinsa. A wajen ta bani kuɗin mota muka rabu. Sai na kira wani abokina da yake almajiranci, shi ma na shaida masa komai. Shi ya bani labarin wata ƙanwar mahaifiyarsa da ke aure a wani ƙauye. Ya ce min babu shakka ya san za ta karɓi yaron. Da haka muka tafi tare da shi. A tasha muka sai madarar jarirai na samu na ba yaron da kyar. Sannan muka yi mota guda zuwa wani ƙauye a hanyar Kaduna. Wani ƙauye da ake kira garin Albasu. Amma yanzu an ce sunansa ya canza zuwa Yakura. A nan muka samu matar, kuma kamar yadda Ila ya shaida min, ta karɓi yaron babu wani musu. Na yi godiya sosai na bata kuɗi daga na hannuna, sannan muka jiyo. Bayan na da na shaida a Kilishi, ta jinjina min kuma ta yaba min. Daga wannan ranar ban sake komawa ƙauyen nan ba, ban sake tuna da yaron nan ba, sai bayan shekaru 2, lokacin da na je wani aiki da Kilishi ta tura ni a Kaduna. Lokacin ne na je har gidan matar, aka shaida min cewa ta rasu shekara guda da ta wuce. Na tambayi zancen yaron, sai aka ce min wai babu wanda ya san shi. Sai da na yi bayani sannan da kyar aka samu da ta shaida min cewa tun washe garin ranar da na kawo shi, aka samu wasu mutane da suka zo suka tafi da shi Abuja. Da na ji haka sai kawai na share zancen, na baro ƙauyen kuma ban ƙara bi ta kansu ba. Amma ina da tabbacin da na ƙara bincikawa, tsaf zan iya samun inda yaron na yake a Abuja. Awali ya kai ƙarshen dogon bayanin yana kallon fuskar Hajiya Salamatu da ko sau ɗaya bata yi ƙoƙarin katse shi ba. Kallon shi kawai take da idanunta da har yanzu ba su canza ba. Ba su canza daga yanayin da suke tun a lokacin da ya fara magana ba har zuwa yanzu. Kallonsa take kamar kalma guda kawai yake furtawa, tana jiran ya fara bayanin ne. Amma a cikin kanta, kallonsa take kamar kalma guda kawai yake ta furtawa, tana jiran ya fara bayanin ne. Amma a cikin kanta, hotuna ne kawai suke wucewa, hotuna masu tarin yawa. Tun daga waɗancan shekarun da Awali ya ɗauko, lokacin da ta haihu aka shaida mata cewa ta rasa ɗanta, lokacin da ta riƙe gawar yaron nan a hannunta, lokacin da take jin wani ɗaci na sauka a maƙogaranta, yana mamaye dukkanin jikinta, har lokacin da aka raba ta da abin da take tunanin shine nata. Da yadda ‘yan uwanta suka taya ta wannan baƙin ciki, da fuskar Kilishi da tafi kowa nuna alhinin hakan, da irin hidimar da ta sha a kanta don ganin ta dawo daidai, da yadda jama'a hatta ‘yan uwanta suka dinga yaba da abotarsu, da yadda bayan shekaru 2 ta kamu da wata matsananciyar rashin lafiya bayan ta yi ɓarin wani cikin, rashin lafiyar da ta taɓa mata mahaifa, da hoton fuskar likitan da ke yi musu bayani a wancan lokacin cewa da wuya ne idan za ta sake haihuwa a rayuwarta, da tara rigingimin da ta sha da wancan mijin nata kafin ya sake ta da cewar ba zai zauna da juya ba. Wani abu da ya zamo mafari kuma tushen tsanar maza a zuciyarta, har ta kai duka aure biyu da ta yi bayan nan ta kasa tsaye da zuciyarta wajen haƙurin zama, musamman da mijinta na ƙarshe Alhaji Shamsu. Gaɓar da ta kawo ta cikin wannan rayuwar da take kai, rayuwar da tun iyayenta na da rai suke ƙoƙarin hana ta har suka koma ga mahaliccinsu. Ashe duk wannan abun, Aminiyarta ce sila? Kilishi ce silar da kalolin rayuwarta suka bambanta da buri da kuma tara mafarkanta na zama uwa? Kuma mata a gidan mijin da za ta taso da nata ikon ita ma? Ashe zalunci da kuma cin amanar Kilishi da kullum take yi wa hangen nesa ba akan kowa ya fara ba illa ita? A lokacin ne ta rufe idanunta a hankali, tana jin zuciyarta na buga da wani irin bugu da bata danganta shi da komai ba, sai na cewar ita uwa ce a yanzu. Ita uwa ce. Ta zama wannan uwa da a koda yaushe take mafarki. Allah ya mallaka mata wannan damar, ya dawo mata da matsayin da ya kubuce daga hannunta tsawon shekarun da take jin nauyinsa a kirjinta. Kuma abin da ta sani a wannan lokacin shine, ko za ta ga ɗan nata ko ba za ta gan shi ba, Za ta yi abu guda ɗaya ne da take jin kamar Allah ya bar mata numfashinta tsawon wannan lokacin ne don ta zama sanadinsa. Haka kurum nake jin cewa kamar jibin nan ba za ta ƙarasa ba, wani abu zai faru. Kalaman Kilishi a ɗazu da suka yi a waya ya dawo cikin kanta. Tabbas ta yarda da kalaman Auwalu. Ta yarda Kilishi kamar wani rabin shaiɗan ne ya faɗo duniyan nan. Jikinta ya bata wani abu zai faru tun kafin Auwalu ya shigo gidan nan, tun kafin ita ta san komai. Abin da kawai bata sani ba shine, ashe ta hanyar ta ne, ta hanyar ita ɗin da take gaya wa ƙarshen ta zai fara. Zaren labarin ya fara ne tun daga wannan ranar da ta zo cikin gidan, take gaya mata sauran tsarakun da take shiryawa. Tun daga wannan lokacin da suke wannan dariya, take jin zuciyarta na yin wani iri akan al'amarin aminiyar tata. Duk kuwa da a sannan tana jin cewa ba za ta taɓa iya tona mata asiri ba. Sai gashi ba a je ko ina ba a wannan ɗakin. A wannan ɗakin dai da suka zauna tare ɗin, shi zai zama mafarin ƙaddarar da bata taɓa lissafa da ita ba. Na san da wuya ne ke yarda da ni. Murya Awale ta ci gaba da magana. Sai kawai ta girgiza kanta a hankali tana katse shi, kuma ba tare da ta buɗe idanun nata ba, kalaman bakinta suka fito. Sautinsu ya fito da wani irin amo a hankali, amma kuma wanda ya karaɗe falon. Ka kai ni mu je ƙauyen Awalu. Idan har na tabbatar da abin da kake faɗa, zan taya ka mu tona asirin Kilishi a idon duniyan nan. Ta faɗa hakan a daidai lokaci guda da adadin mintunan kiran da ke tafiya a cikin wayar Hajiya Salamatin ya katse ɗib. Kai, wai me ake shirin a ce min? Wayar da Hajiya Salamatu ke yi da Kilishi dama bata katse ba? Wai ana so a ce min Hajiya Kilishi duk ta ji abin da suke tattaunawa da Auwalu? Kai. To, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.